Takaitacciyar nasiha daga Taskar Malam ƙarƙashin kulawar IHOM.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Dan uwanku ne Abbas Sallau tare da Malam
Muhammad Zaharuddin Uthman.
‘Yan uwa, a wannan shiri na takaitacciyar nasiha, Malam, mun yi magana akan maudu'i da dama, amma kuma ba mu yi tsokaci kan abin da ya shafi sada zumunci ba, wanda a wannan zamanin sada zumunci yana lalacewa, yana baya-baya. Wai shin me za ka iya gaya mana game da sada zumunci?
Malam Abbas, a cikin halittun Allah Maɗaukakin Sarki, sada zumunci na ɗaya daga cikin manya-manya.
Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki ana ce mishi Ar-Rahman, mahaifa ana ce mata Rahim.
Na'am.
Malam Abbas, Rahim da Ar-Rahman, malamai suke cewa to sada zumunci tana ɗamfare ne a al'arshin Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda ya sada ta, tunda daga cikin Rahim da muka yi magana mahaifa kenan, kun haɗa dangantaka, to wanda ya saba ta ko ya raba ta, sai ita wannan wadda take ɗamfare da al'arshin Allah ta ce Allah ka raba tsakaninka da rahamarka ga wancan wanda ya saba.
Na'am.
Wanda kuma ya haɗa sai ta roƙi Allah ya sa alkhairi ko kuma ya sa rahama cikin al'amuran shi. Don haka sada zumunci abu ne mai matuƙar muhimmanci. Akwai ɗaya daga cikin kisoshi da manzo yake bamu, yake cewa akwai ɗaya daga cikin wanda suka gabace ku, yake cewa ya tashi na musamman ya je wani gari, yana hanya sai ya tarar da wani bawan Allah. Bawan Allah ne ya ce mishi ina zaka je? Ya ce zan je wajen wane kaza, abokina ne. Ya ce me zaka je? Ya ce zan je sada zumunci ne, ba abin da zai kai ka, ba bashi bane, ba kuɗi bane, ba kasuwanci bane. Ya ce ba komai, sada zumunci. Sai ya ce to albishirinka. Sai ya ce ni mala'ika ne, Allah maɗaukin sarki ya ji daɗin wannan abin da ka yi.
Shi wannan bawan Allah da ya haɗu da shi.
Shi wannan bawan Allah mala'ika ne, kaga ya ga mala'ika kenan saboda sada zumunci. To aboki ne ma ba ɗan uwa ba.
Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake so Allah ya yalwata mishi arzikin shi sannan kuma ya tsawaita mishi rayuwa, to ya tabbatar yana sada zumunci.
Allahu akbar.
Shi yasa Malam Abbas, kwanaki da muke magana, in zaka tuna a maganan sada zumunci da muka tsawaita, har kake kawo misali kake cewa to talauci da mutane ke ciki rashin sani ne. Nake ce maka tabbas inda mutane sun sani za su sada zumunci, wallahi zaka ga Allah ya azurta musu.
Kwarai kuwa.
Ko da ta waya ne ko Malam Abbas, ₦100 dai ba zai gagare ka ba. In dai ba za ka iya zuwa wani gari can ba, sai ka ɗauki wayar ka ka kira, shikenan an wuce wajen fa.
Nesa ta zo kusa.
Shikenan Malam Abbas.
Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da sada zumunci.
Amin Malam Abbas.
Yan uwa mun ji mu gyara, sa ₦100 yanzu a wayanka ka kira ɗan uwa ku gaisa, ka samu lada. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.